Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qtafa atharahum wa sara ala najihim ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka ta Gare Ka Mai Azumi. Ya ɗan uwa musulmi mai azumi, kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka kurakuranka, ya gyara ayyukanka? To idan kana son Allah ya gyara maka ayyuka, to ka yi ƙoƙari ka kyautata wa iyayenka, musamman matasa. Saboda matasa za ka ga a wannan wata suna da Ramadan basket, ana kaiwa besti, ana kaiwa budurwa, ana kaiwa kaza. Sai ka ga mutum musulmi babansa yana fama da geron da zai yi kunu ya sha da azumi ko koko, amma shi bai iya kawo mahaifinsa ba, amma ya yi wa 'yar budurwarsa Ramadan basket, wanda shi ba lada ba la'ada, bal laifi yake da shi tsakaninsa da Allah. Amma maimakon ya kyautata wa mahaifinsa, ya kyautata wa mahaifiyarsa, a'a, shi ba zai haka ba, sai je siyarwa budurwarsa Ramadan basket. Ka gama har ma ta rena. Wani kuwa baro guda ake cikawa da kaya zai kai wa budurwarsa a gidan budurwarsa, amma ga babansa da mamansa can suna fama, ya daidai da saman bita, daidai da taliya, daidai da shinkafa bai iya siyowa ya kawo mahaifinsa ba, daidai da ɗan abin da za a sarrafa a gidansu shi bai iya wannan ba, amma zai kai wa budurwa ya je ya ɓata lokacinsa, ya ɓata kuɗinsa, ya ɓata wato dukiyarsa, kuma ba yi da lada, ban laifi yake da shi tsakaninsa da Ubangiji. Saboda haka matasa a ji tsoron Allah, a kyautata wa iyaye saboda a samu yardan Allah. Saboda duk wanda babansa da mamansa suka yadda da shi, to wannan mutumin insha Allahu ba yi da wata sakamako da ya wuce aljanna. Saboda ridallah fi ridal walidain wa sakhatullah fi sakhatil walidain. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaddan Allah yana cikin yaddan iyaye. Idan babanka ya ji ya yadda da kai, zaka ga komai naka na tafiya daidai. In kuma iyayenka suka yi fushi da kai, babanka ko mahaifiyarka ko dukansu su biyu, to za ka yi asarar duniya, za ka yi asarar lahira. Saboda Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya hukunta kada ka bautata wa kowa da ɗai sai shi kaɗai tilo. Wabil walidaini ihsana, iyayenka guda biyu ka kyautata musu. Imma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan manyanta ya kama ɗaya daga cikinsu, aw kilahuma, ko dukkansu biyu, fala taqul lahuma uffin, kakkase musu kash idan suna magana da kai. Wala tanharhuma, kada ka daka musu tsawa. Wa qul lahuma qawlan karima, kai musu magana na karamci. Wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma, ka sauke musu kafaɗinka na kankan da kai gabansu na tausayi. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ka ce ya Allah ka tausaya musu kamar yadda suka bani tarbiyya ina ƙarami. Abu Huraira in zai fita kullum daga gida yana cewa Allahumma fillaha kama rabbatni saghira, ya Allah ka gafarta wa babata kamar yadda ta tausaya min ko kuma ta tausaya min ina ƙarami. Ita kuma sai ta ce Allahumma arhamhu kama barrani kabira, ya Allah ka tausaya wa ɗana Aba Huraira kamar yadda ya mun biyayya bayan ya manyanta. A wannan wata ɗan uwa ka kyautata wa mahaifinka, ka kyautata wa mahaifiyarka, ga tiket na aljanna Allah ya tsindima ka a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.